Maɗaukakin sarki ya yi wa al'umman da ta gabaci wannan al'umma tamu, irin ta kuma yi wa wannan al'umma ta ƙarshe wasiyar tsoron Allah. Allah ka azurta mu da jin tsoronka. ‘Yan uwa mahalatta wannan masallaci sabo, mun haɗu ne a yau domin shiga wannan masallaci a buɗe shi, a yi sallar Juma'a ta farko a cikin wannan masallaci. Wannan kyakkyawan masallaci da aka gina shi, aka ƙawata shi, wanda ya wannan aiki shi kaɗai ɗan uwanmu Alhaji Ibrahim Disla. Ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Yadda ya gina wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan ɗaki, wannan masallaci, wannan wurin ibada, Allah ya cika mishi alkawarin da ya yi ta harshen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa duk wanda ya gina masallaci, Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Ya ku ‘yan uwa musulmai, wannan bawan Allah bayan ya yi gidansa kuma ya zo irin wannan masallaci, babu shakka abu ne abin farin ciki ga kowane musulmi. Ina addu'a Allah ya bawa ɗaiɗaikun al'umma samun daman yawaita mana irin waɗannan wurare na ibada a cikin gari. Ya Allah, muna roƙonka yadda ka ba wannan ɗan uwa ikon yin wannan masallaci. Allah ka saka mishi da alkhairi. Yadda ya gina gidansa, kyakkyawan gida, Allah ya ba shi zaman lafiya a cikin wannan gida. Yan uwa musulmi, wanda duk ba shi da gida, muna addu'a Allah ya ba shi. Allah ka raba al'umma musulmi da zama gidan haya. Allah ka kawo mana sauƙi ko ina. Addinin musulunci na da sauƙi. Manzo Allah ya ce Allah zai gina masallaci ga duk wanda ya gina masallaci kamar wannan. To wanda bai da hali ba, shi ma musulunci bai bar shi a baya ba, bai ƙyale shi ba, shi kuma ya zo ya raya masallaci. Idan muka ɗauki hadisin Ummu Habiba, matan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tace na ji da kunne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda ya yi raka'a 12 a kowace rana, ba raka'a ta farilla ba, ba sallan azzuhur ba, ba la'asar ba, ba magariba ba, ba lisha ba, ba asubahi ba, wannan dama farilla ne, wajibi ne. Sai kuma musulmi ya ƙara yin nafilfili don neman lada ga Allah, a kowace rana zai iya raka'a 12. Ya yake yin su? Raka'a huɗu kafin sallan azzuhur, ya yi raka'a biyu ya sallama, ya yi biyu ya sallama, ya yi nawa? Ya yi huɗu. Bayan an yi da sallan azzuhur, ya yi raka'a biyu, ya yi raka'a nawa? Ya yi raka'a shidda. Bayan an yi sallan magariba, ya yi raka'a biyu, ya yi raka'a takwas. Bayan an yi sallan isha, ya yi raka'a biyu, ya yi raka'a 10. Kafin sallar asubahi, ya yi raka'a biyu, ya yi raka'a 12. Kace na ji da kunne na manzo Allah ya ce duk wanda ya kiyaye wa'annan raka'o'i guda 12 a kowane rana, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a aljanna. Ya ku bayan Allah, idan baka da hali na gina masallaci, baka da hali kuma da yin nafila, kenan kana da ƙarfin ka yi nafila a masallaci. Wanda ya gina masallaci an gina mishi aljanna da gina masallaci, kai ma an gina maka aljanna da yin nafilfili 12 a kowace rana. Ya ku bayan Allah, musulunci yana zuwa da abubuwa da zai ƙara sanya musulmai kusanci, ya cire hasada da ƙeta da tunani a cikin zukata. Sabon manzon Allah, manzon Allah ya ce duk wanda yake subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za a ba shi ladan sadaka, kamar ya ɗauki kuɗi ya bayar sadaka, saboda sun ga masu dukiya suna yin hidima wa addinin musulunci. Manzon Allah ya ce wato wannan hidiman akwai lada. Sahabbai talakawa ba su da shi, suka ce ya Rasulullah, masu dukiya zahaba ahlul dusuri bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna sallah irin namu, suna azumi, suna komai, amma suna ɗaukar dukiyarsu su yi sadaka, su ciyar da addini, mu ba mu da shi. Sai annabi ya ce ku je ku riƙa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, shi ma sadaka. Sun koma suna yi, ana ba su ladan sadaka. Masu dukiya ma suka ji, su ma suka kama subhanallah walhamdulillah, ga ciyar da dukiya, ga tasbihi. Suka dawo suka ce to masu dukiya sun kama. Sai manzo Allah ya ce wannan wata falala ce da Allah ya riga ya koyi haƙuri.
Daga ya ku bayan Allah, Allah madaukakin sarki bai bar mu haka ba. Hatta zama a masallaci bayan sallar asubahi, kana ambaton Allah har rana ta fito, lokacin shuru, ka tashi kai nafila raka'a biyu, Allah zai baka ladan aikin haji da umra ba tare da ka je Makka ba. Kenan kana garin ka samu wannan lada. Ya ku yan uwa, akwai hanyoyin samun lada da yawa a cikin addinin Musulunci. Wajibi ne musulmi ya nisanci irin waɗannan, kuma kiyaye masallaci, zama a cikin masallaci, yin ibada a cikin masallaci wani abu ne wanda in mutum ya idar da sallah, ya zauna yana jiran sallah kafin wata sallah ta zo, musamman tsakanin magariba zuwa da isha, sai Allah ya turo mala'ika yana mishi addu'a, muddin dai yana da alwala yana zaune a wannan wuri. Ɗan uwa musulmai, Allah ya ba mu ikon kiyaye wannan. To bayan haɗuwar mu domin buɗe masallaci, domin ganin falala na masallaci, duk gari ba abin da Allah ya fi so kamar masallaci, ba abin da Allah kuma ya ƙi a gari kamar kasuwa. Ba wai don kasuwa haramun ba ne, kasuwa halal ne. Amma yanzu misali da za a ce kasance a karɓi ranka a yau, kwananka zai ƙare, ka zaɓa ina za ka mutu, a kasuwa ko a masallaci? Ka fi son ka mutu a masallaci, sai a riƙa cewa a masallaci ya mutu. Amma in ka mutu a kasuwa, yaya? Ai abin da ake nema mutuwa da imani. Amma babu wuri da ya kai masallaci daraja. Shi yasa manzon Allah ya fi son masallaci, domin in ana harkar neman lahira, ina ake zuwa? Masallaci. In ana neman duniya, ina ake zuwa? Kasuwa. Allah kuma madaukakin sarki, duniyar ba komai ba ne a wurinsa, ba ta kai fiffiken sauro ba a wurin Allah madaukakin sarki. Saboda haka da ta kai, da kafiri ma bai sha ruwa ba. Allah madaukakin sarki yana ba da duniya ga wanda ya ga dama, amma baya ba da lahira sai waɗanda yake so, sai waɗanda ya zaɓa suka bauta mishi na gaskiya, sai Allah ya tausaya musu. Allah ka tausaya mana. ‘Yan uwa, akwai kalma guda ɗaya da ita ce ta haɗa mu. Dalilin wannan kalma muka haɗu a masallaci muke sallah. Dalilin wannan kalma ya zama ba mu da bambanci tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Ghana, ba bambanci tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Benin, ba bambanci tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Togo, ba bambanci tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Saudi Arabia, ba bambanci tsakanin ɗan Najeriya da ainihin wato ɗan America, ba bambanci tsakanin ɗan Ghana da ɗan Malaysia, ba bambanci tsakanin duk al'ummar duniya baki ɗaya. Kalmar ce da ta mai da mu abu guda. Duk inda ka gamu da ɗan uwanka, in yana kan wannan kalma a duniya, ko da kuna da bambancin launi ko bambancin ainihin wato yare ko bambancin wurin zama, Allah ya mai da ku abu guda. Wannan kalma ita ce ta haɗa mu. Kai, wannan kalma ta haɗa tsakanin al'umma, halittu, hadda mala'iku. Wannan kalma ta haɗa mu tsakanin mu hadda aljanu. Wace kalma ce? La ilaha illallah. Wannan kalma ce mai tsada, ba kowa Allah yake bawa ba. Duk wanda Allah ya bashi ya ci nasara. Allah ka ba mu ikon kiyaye wannan kalma. Allah ka ba mu ikon tsayuwa akan wannan kalma. Allah ka karɓi rayuwar mu akan wannan kalma. Wannan kalma ce mai tsada, sammai da ƙasai ba su tsaya ba sai dalilin wannan kalma. Hatta littattafai da Allah ya turo gaba ɗaya, ya turo ne saboda wannan kalma. Dukkan annabawa sun zo ne don su yi wa'azi akan kalmar la ilaha illallah. Saboda haka kalma ce mai tsada. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka, kuma shi da kansa ya shaida wannan kalma babu kamanta. Mala'iku sun shaida, sannan ainihin wato ma'abuta ilimi sun shaida. Shaida ne da ya fito daga ainihin wato mahalicci, shaida ne da ya tabbata daga ainihin wato halittun da ba sa saba wa Allah, shaida ne da ya fito daga mafifita cikin halitta na bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wajibi ne akan kowane musulmi ya riƙa kallon wannan kalma, domin abin da ake tsoro, kalmar bayan ka furta ta, kana iya yin wani aiki kuma da zai warware ta. Sannan idan ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, in dai wannan kalma lafiya lau, duk zunubin da kai wa Allah, ana barin al'amarin ka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya damfare ka, duk wanda ya cuce ka dukiya, ya cuce ka kowane irin cuta, ya ci zarafinka, ya zubda jininka, ya yi kaza, irin wannan haƙƙi zaka karɓa gaban Allah ran tashin kiyama. Amma wanda ya yaudare ka akan wannan kalma, ya raba ka da wannan kalma, ya sa ka koma kana bautansa, ya sa ka koma kana tsoronsa, ya sa ka ɗauki hakokin Ubangiji ka bashi, ka bar Allah, ko da kana wannan kalma a bakinka, ka warware a aikinka, kana zuwa gaban Allah ran tashin alkiyama, Sai Allah ya ce irin wayannan su ne za a ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ayyukan su gaba ɗaya da suka yi sai a mai da shi watsatsen aiki, Allah bai karɓa ba. In mutum ya mutu yana shirka da Allah, in mutum ya mutu ya zamanto ba Allah kaɗai a ransa ba, ba shi kaɗai ya dogara ba, yana tsoron wani Allah, yana bautan wani Allah, ya kama ko da wani irin halitta ne, ko mala'ika ne, ko annabi ne yake bauta mishi, kada ya tsammanin tsira gaban Allah. Sai kawai ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa kalma ce mai tsada. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan kalma ta zamanto mafificin kalma. Babu wani aikin da zaka yi, ba abin da zaka yi ya zamanto face kullum kana kulawa da wannan kalma. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce waɗansu kalmomi guda huɗu su ne mafi soyuwa gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana son wasu kalmomi, su ne waɗannan kalma. Manzon Allah yana ƙaunar su, babu kalman da ya fi so kaman su, saboda Allah yana ƙaunar su, yana son su. Shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kalma ce ta ainihin wato tsoron Allah, kalma ce ta takawa, kalma ce da Allah madaukakin sarki ya keɓe ainihin wato bayinsa, kalma ce da duk wanda ya riƙe, ya riƙe ainihin abin da zai tsira. Allah madaukakin sarki ya buga misalin kalma a cikin Alkur'ani, misalai da yawa. Saboda haka duk wanda Allah madaukakin sarki ya sanya kirjinsa ya zamanto ya buɗe, ya zamanto ya samu nutsuwa da wannan kalma, to ya samu shirya gaban Allah ran tashin alkiyama. Wannan kalma ce da ainihin wato duk mutumin da ya tsaya ya kiyaye ta, zai zo gaban Allah ran tashin alkiyama cikin nutsuwa. Saboda haka duk mutumin da ya zamanto kan wannan kalma ya kiyaye ta, kalma ce mafi girma. Babu wani ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya wa bayinsa da tafi kamar ya karantar da su, ya nuna musu yadda wannan kalma take. Domin Allah maɗaukakin sarki bai yadda a mishi shirka ba, Allah maɗaukakin sarki bai yadda a bauta mishi tare da wani ba, kamar yadda kai ma ɗan adam baka son abin da ka mallaka kai kaɗai wani ya kasance tare da kai. Da za ka tashi daga nan ka koma gidanka, za ka shiga wurin iyalinka, ka same ta kwance da wani mutum, mutumin ya ce dakata mana minti 1 ko minti 2, baka iya bashi. Allah kaɗai ya san me zai faru, saboda ya maka kishiya. To yaya Allah da ya halicce ka, bai shawara da kowa ba, ya halicci sammai da ƙasai, ya ainihin wato tabbatar da babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi, sannan kuma ya zamanto kana kiran wani tare da Allah? Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gwada mana wannan kalma ta fi duniya da abin da ke cikinta. Domin manzon Allah ya ce in ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar shi yafi soyuwa a gare ni da duniyar nan da abin da ke cikinta. Kuma ita ce farkon wajibi da Allah madaukakin sarki ya wajabta mana mu san iliminta. Sannan ita ce kalma na ƙarshe da in bawan Allah ya tafi tare da ita zai je aljanna. Shi yasa manzon Allah ya ce duk wanda kalmar sai zamanto la ilaha illallah ƙarshen rayuwarsa, zai zamanto ya shiga aljanna. Ku zamanto waɗanda kuke tare da su, ku koya musu wannan kalma. Wanda aka ga alamar mutuwa ta zo mishi, ku koya mishi wannan kalma. Sannan ba zai yiwu mutum a ƙarshe ya yi wannan kalma ba in a rayuwarsa dama bai damu da kalmar ba. Duk mutumin da ya zamanto yana kiyaye kalmatu shahada la ilaha illallah, yana rayuwa tare da ita, yana sauraron Alƙur'ani mai girma, yana bin karantarwa, to za ga ƙarshen rayuwarsa Allah ya sanya albarka, Allah ya mishi rahama. Kullum mukan kawo wani misali. Wani shekaru a baya, wata mata ta kasance ba abin da take sauraro banda waƙa. Waƙa ya yi tasiri a zuciyarta, ga ta bata da lafiya, ‘yan uwanta suna ce mata la ilaha illallah. Maimakon ta yi wannan kalma, me ta yi kalmanta na ƙarshe daga shi sai ta mutu? Waƙan Indi da ta saba sauraro, oh hoti ho hoti ho, haka ta sheƙa lahira. Saboda me? Tasirin abin da ta kasance tana ji shine ya zamanto ƙarshen lamarinta. An ga wani mawaƙi mai kiɗa zai mutu, sai na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, alhalin a rayuwarsa banda kiɗa ba abin da yi. Sai wani malami sai ya ce kar ku damu, ba mutuwa zai yi ba. Domin duk wanda rayuwarsa ya kasance ya cika da tasiri na bautan Allah, abin da ka rayu a kai kuma a kai zaka mutu. Sai gashi ko wannan bawan Allah ya tashi ya warke. Amma lokacin da ya zo mutuwa, da rayuwar ta zo ƙarshe, sai aka ji ya ɗauki kiɗa yana gangan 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 ina bugawa. Sai aka ce to alama yau zai mutu, kuma a ranar ya mutu. Saboda haka ya ku bayin Allah, in ka kiyaye wannan kalma, in ya zamanto tunaninka shine Allah, To Allah zai baka ikon cikawa da imani. Don haka shi yasa Ahlus Sunna suke ta kiran ku zuwa ga bautan Allah. Ku duba ku ga yadda ƙasar nan ya canja, al'ummomi masu yin bid'a, irin lokacin maulidi, irin lokacin abubuwa da yawa, hatta kiran manzon Allah da girmama manzon Allah da soyayyar manzon Allah an cire shi a zukatansu, an sanya musu ƙaunar shehinai. Kaji wani yana rantsewa da shehi, kaji wani yana zuwa ya sujada a kabarin shehi, kaji wani yana nuna ƙaunarsa, rayuwarsa shi gaba ɗaya yana kallon banda shehinsa ba abin da ya sani. Kada ka yi mamakinsa, ƙarshen rayuwarsa duk in an ce mishi la ilaha illallah bai iya faɗin wannan, ƙarshe da sunan shehinsa yake mutuwa. Shehinai ko ba a turo mu don mu bauta musu ba. In ka ce wannan shehi ne, to wa ya naɗa shi? Wanda Allah ya aiko mana wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da a ce shehinan nan masu bin ɗariƙoƙi za su ƙyale wa'annan shehinansu, su ƙyale abubuwa, mu zo mu haɗu akan wannan kalma, da babu rikici. Kalmar la ilaha illallah ba ta kawo fitina cikin al'ummar musulmi. Ya ku ƴan uwa malaman sunna, ya ku masu karantarwa, kada ku damu da me za a gaya muku. Ku ci gaba da jaddada wannan kalma a cikin zukatan al'umma. Allah zai ƙara ba ku tasiri, Allah zai ƙara ba ku kariya. Kar mu zauna muna kallo ana zagin Allah, ana faɗin kalmomin da bai dace ba ga Allah, ana faɗin waɗansu karamomi wanda yake ya saba wa karantarwar Alƙur'ani. Mu yi ƙoƙari mu sanya ƙaunar Allah da manzonsa a cikin zukatan bayin Allah. In mun yi wannan, mun yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, sai Allah ya ƙaunace mu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya. Zaman lafiya yana cikin bin Allah da manzonsa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wayannan kalmomi masu tsada su ne suka cika a cikin wannan huɗuba don ya nuna mana bayan haɗuwa don buɗe masallaci, akwai kuma abin da ya haɗa mu. Abin da ya haɗa mu nan la ilaha illallah, akwai abin da in kayi kuma zai warware shi. Ya kai bawan Allah, yi ƙoƙari kar ka warware wannan kalma. Duk mutumin da ya damfare ka dukiya, a ran tashin kiyama manzon Allah ya ce za a biya ka da aikinsa na lada. Amma in ya yaudare ka, ya damfare ka, ya baka wani Allah, ka tafi lahira a haka, ya cuce ka, kai da shi za ku tashi gaban Allah kuna tsinuwa. Allah ka tsare mu. Ya Allah, ka ba mu ikon tsare wannan kalma. Ya Allah, ka zauna da mu lafiya a wannan nahiya tamu. Ya Allah, ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ga ƙasar Ghana ana cikin wani lokaci na zaɓe. Za a zaɓi shugaban ƙasa nan gaba kaɗan, wata guda suka rage da 'yan kwanaki don zaɓe. Ya Allah, muna roƙonka ka zaɓa wa ƙasar Ghana shugaba mai adalci, shugaba da zai tausaya musu, shugaba da zai sanya addinin Musulunci ya samu bunƙasa da ci gaba. Ya Allah, ka tsare ƙasar Ghana daga faɗawa hannun shugaba azzalumi. Ya Allah, ka ba su shugaba na ƙwarai wanda zai haɗa kan ƙasan, ya kawo ci gaba a ƙasan, ya kawo haɗin kan al'ummar ƙasar, ya sanya bunƙasan tattalin arzikin ya farfaɗo. Ya Allah, duk wanda 'yan Ghana suke ƙaunarsa, kuma kaga ƙaunarsa da sonsa shi zai haifar da zaman lafiya, Allah ka ba su shi. Ya Allah, wanda suke ƙauna in babu alkhairi cikinsa, ya Allah, ka canja musu da abin da ya fi alkhairi. Allah, ka zauna da ƙasar lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ƙasashenmu Najeriya da sauran ƙasashe, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, muna buƙata ku taya mu addu'a da zaman lafiya a Najeriya. Najeriya ita ce babban ƙasa a wannan nahiya namu. In aka samu rashin zaman lafiya a Najeriya, ƙasashe makwabta ba su iya ɗaukan 'yan gudun hijira. Ya Allah, ka zauna da Najeriya lafiya. Allah, ka zauna da al'ummar mu lafiya. Ya Allah, ka haɗa kan Ahlus Sunna, ka zauna da su lafiya. Ya Allah, ka ba mu cikakken tsaro ko ina muke. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.